Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kai mai sauraro, da kai nake, ka tsaya ka saurari abin da zai ƙare ka ya kuma ƙaru al'ummar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kai tsaya kai sharing na wannan bidiyon, sannan kai following, sannan kai liking. Wato zan yi bayani ne game da wato ciwon baya. Ciwon baya, magani kuma da ake magance wannan matsala da shi wato shine tuffa, wato apple. Ciwon baya, idan aka ce baya ana nufin ina ne baya? Wato ana nufi daga nan, daga kafaɗa wato zuwa ƙugu, zuwa ƙugu. Daga ƙugu kuma zuwa ƙasa wato shine kwankwaso. ‘Yan uwa musulmai, wato galibi ana kiran mu a waya, sannan ana tambayan mu maganin ciwon baya. Wato idan ka samu kai wa mutum bayani wato matsaloli akan ya je ya gyara, wato shi ma bai san inda yake mar wato ciwo ba. Yanzu za mu yi bayani wato game da kwankwaso, sannan kuma game da wato ciwo na baya. Ciwon baya in dai ba buguwa kai ba, in dai ba wai wato accident kai ba, wato haka kawai ka kwanta bacci ka tashi, ko kuma kawai ka ji wato gadon bayanka yana ma ciwo. Wannan ingantaccen magani ne, ku je ku jarraba shi, insha Allahu wato za a dace, za a samu nasara a wannan ciwon baya. Ana yin shi ne wato na tsawon wato wata ɗaya. Wata ɗaya ake yin shi wannan magani, kullum sau ɗaya ake yi, kullum sau ɗaya, kullum sau ɗaya. Haka za ka yi tsawon wata ɗaya ko za ki yi tsawon wata ɗaya, insha Allahu in dai ciwon baya ne za ku neme shi baki ɗaya ku rasa shi. To ta yaya za a je a magance wato wannan cuta wato na ciwon baya? Shine za ku nemo tufa wato apple. Idan kuka nemo apple za ku raba shi gida huɗu, za ku tsaga shi haka, sannan ku tsaga shi haka, sai ku raba shi gida huɗu, sai ku ɗebo wato ruwa a cikin kofi, sai ku ɗebo ruwa a cikin kofi, sai ku saka wannan tufa a ciki. Wato in za ku sa, za ku yanka wannan tufa ku sa misali kamar ƙarfe 6 na dare, ƙarfe 6 na yamma, ƙarfe 6 na yamma za ku yanka wannan, sai ku sa a cikin kofin nan da ruwan shi kenan, sai ku rufe shi, sai ku ajiye, sai kuma ƙarfe 6 na safe. Kun kalla an samu 12 hours kenan. Wato ya jiƙu, ya jiƙu, ya jiƙu. To haka za ku ɗauka ku sha. Washe gari haka za ku yi, washe gari haka za ku yi, ya yi tsawon kaman wata ɗaya kuna yin wannan. Wato in dai ciwon baya ne, ciwo na baya haka kawai ba accident ba, wato ba wai buguwa ne ba, haka kawai ka tashi ka kalla bayanka yana ciwo, ko kuma kullum ka kwanta bayanka yana ciwo. Idan ka je ka sha tablet, in ka sha tablet wato maganin bature kenan, zai ɗan ɗauke zafin, amma wani lokaci kuma zai ƙara dawowa. To ka je ka jarraba wannan, kuma ku je ku jarraba wannan, insha Allahu in dai abin da ya shafi ciwon baya, ciwon baya daga nan zuwa nan zuwa ƙarshen wato wajen mazauni shine ake nufi da baya, daga mazauni kuma zuwa ƙasa wato shine ake nufi da wato kwankwaso. Akwai bambanci. Idan wato kuka tashi kuka ji kwankwason ku yana ciwo, wato shi wannan daban ne. Idan kuma gadon baya ne, nan gadon baya, gadon baya haka kuka tashi kuka ji yana ciwo, to ku je ku jarraba wannan, insha Allahu za ku ji daɗin wannan maganin. Idan kuka jarraba kuka ji daɗin shi, ku yi ƙoƙari ku faffaɗa ‘yan uwa musulmai, wato su ma su yi amfani da shi, mu ƙaru sannan mu tarayya kan lada. Za ku iya bibiyan mu wato a shafukanmu na sada zumunta kamar Facebook, Instagram, Twitter, TikTok, YouTube akan suna mai kamar haka, Umar Islamic TV. Ga wanda suke buƙatan magani, za su iya yi mana magana ta kan WhatsApp ko kuma su kira wato wannan number da za mu faɗe ta, 080 28 48 30 60. Ni Malam Umar da na ɗauki nauyi na kuma kawo muku na gabatar muku yake muku fatan alkhairi da assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sai mun haɗu a bidiyo na gaba idan Allah ya kai mu.